Yawwa, nake cewa shi wannan kaga maudu'ai, sunan maudu'ai ne kawai.
To ina
Kamar adiresai ne na maudu'an.
Eh, haka ne.
A tsarin na cewa so ake lokaci ɗaya mu zauna mu tattauna su. An kaga ya kamata in san bayanan da kake son mu tattauna don in ta hakiki. Wanda na bincike tabbata min haka yake, kaga in istisnani. Wanda kuma nake da ƙarin bayani. To kaga wannan shi zai ban dama. Abinda na bincika ni kuma akan abinda ko na tabbatar wanda babu, ko na kore wanda akwai, ko wajen kuskuren takhariji ga kuskuren da kai ka gani, bincike shi ne tabbata min wannan takhariji kuskure.
Haka ne. Akara maka Allah, kara mun bayani, ban fahimci kamar ya ke nufi ba.
A haka mun Ya kamata a ce su waɗannan kamar sunan maudu'ai a samu a fitar min da niƙaɗin da ake ganin su za mu tattauna.
Ma'ana
Don wannan shi zai ban dama idan mun zauna, kaga za ka yi ardin bayanin ka.
Yanzu Kamar abin da nake so in fahimta, kamar na kuɗa ta farko misali.
Zan yi ardin nawa.
Kore abubuwan da yake akwai.
Yanzu ka ce kore abubuwan da nake wato nake cewa babu kuma akwai su.
Eh, to.
To kaga sai a ce kamar misali ka kore kaza, ka kore kaza, ka kore kaza, ka kore kaza.
To ai
Wanda abubuwan nan akwai su.
Akara maka Allah, idan muka yi haka kuma ta tashi daga tattauna ta koma harkar rubutu kuma. In haka ne kaga Ina zuwa, ba buƙatar In haka ne ba buƙatar mu tattauna, sai ko in yi rubuta a rubuce a littafi, kai ma ka rubuta wannan ɗinka.
A'a, ba rubutu bace. Ba rubutu bace. To shi kenan. To haka kaga za ka yi duk ɗaya ɗin, ai dama zaɓin ka ne na cewa mu zauna.
Ne a fahimta ta
Idan ka zaɓi rubutu ne, to ai kaga shi ma duk abu ne mai kyau. An rubuta sai in duba.
Akara maka Allah, yadda ake
Wanda na ga haka yake, wanda na ga haka yake shi kenan. Wanda na ganna da ƙarin bayani sai in yi.
Akara maka Akara maka Allah, yadda ake tattaunawa ai Topic kurin ake faɗa.
Na'am, Marabi.
Duk tattauna da ake a duniya za a ce kaza kaza akan kaza akan Dan shi yasa ta wannan rubutuwa da ne, akara maka Allah, dan dai in cika ma ragaba ka ne.
Na da bambanci wannan. A wannan da bambanci.
Amma a ka'ida ba buƙata. In ka faɗi topic ka ce kan kaza za mu tattauna.
Ba haka bane.
To in ka ba mutum topic, to ya rage shi kuma ya je binciken shi ma abokin tattauna bincike a zo a baje. Kuma malam
Idan ba naƙadi za a yi ba.
Mala ai Ita ta
Idan ba naƙadi za a yi ba. Amma yanzu abin da yake faruwa da aka ji ni.
Ina jin ka.
Maganganu ne na rubuta. Sai ka binciko ka ce babu su. To kaga ai akwai buƙatar in san hujjojinka da cewa babu. Ta kan haka zan tabbata.
To ai
Bincike na tabbatar babu ko akwai.
Akara maka Allah, a gurin tattaunawar.
Amma yanzu zai zama na Idan ka ce misali zuwa za ka zauna, sai a lokacin da muka zauna kai ka ce ga dalilanka, ga dalilanka. Daidai lokacin da lokaci kawai kai bincikenka. Kuma ni a lokacin kana son in baka amsa daga kaina aka. To kaga wannan yana son abin da kake cewa kana son duk maraji'un da zaka kawo bayani kai. Alal aqall mawdu'an ya zama na haddace duk abin da ya zo kai a littattafai, in ban haddace littattafan ba.
Wato abin da nake son faɗa akara maka
Kaga wannan ina ganin ba zai zama ka'ida ba ko?
abin da nake son faɗa, akara maka Allah. Yau inda wani littafi daban na ɗauko na ce za mu tattauna a kai.
Bismillah.
To shi ne yake buƙatar haka, amma yanzu ai littafin malam sai da ya gama duk binciken ka rubuta shi malam.
A'a, ban gama ba. Yanzu misali, bari in baka misali.
To ina jin ka.
Misali yanzu rubutu da ne na farko. Ai kaga da kuka rubuta a Hadi Hujjatuna fil Istiwa ko?
Eh, ya rubuta ba.
To kaga bincike ne abin da nake ganin ba haka yake ba, na rubuta Iyawul Aqida. Daga nan ka rubuta
Na rubuta Alkashif.
Littafi mai suna Alkashi. To kaga shi ma da bincika abin da nake ganin ba haka yake ba, na ƙara bayani. Ka sake rubuta Tufa. Shi ma na bincike abin da nake ganin ba haka yake ba, na rubuta muqaddima.
Kaga malam na kuɗa ta zo kenan.
To yanzu misali, kaga idan da zarar abin da ka zo da shi an gama.
Kaga kayi bincike kenan.
Ko kuma a ce a ba zan bincike akan abin in bi littattafai ba. Kaga ba za a samu waɗannan da suka biyo baya ba.
Yawwa, to ai shine abin da nake faɗa kenan, malam sai da ya bincike ya rubuta muqaddima.
Eh, sai da na bincike na rubuta.
Yawwa, to kaga ni kuma yanzu duk abin da zan tambaya akai ko mu tattauna a cikin muqaddima yake. Ba na yi alƙawarin na yi wa malam
Amma sabon bincike, wani sabon abu ne ka ɗauko shi ko?
Amma malam littafin da mutum ya rubuta ai ya kamata in an mai tambaya a cikin ba da amsa.
Eh, idan ya zama na abin da na rubuta iyakar wannan ne.
Maganar da za a yi, amma wani abu ne daban ka binciko.
Ba wani abu ne daban, ba wani abu ne daban malam. Misali yanzu ka kawo Ka kawo malam.
To shikenan. A'a, tsaya, bari baka mafita.
Eh, to ina
Ni yanzu shikenan zan yarda da kai. Ba tare da na san me za ka zo ka faɗa ba. Zan yarda ka zo mu zauna. Amma abin da nake so da kai, kamar yadda Alkasim ya zo. Kaga ya ce na da nukuda 117. Ne arbin guda ɗaya har yau ba a san raguwar 116.
Eh, ba ku samu kun daidaita kun zauna ba.
Eh, tun da kai zo ka ce lallai ka zauna da ni. Ka ardin waɗannan hujjoji a gabana a ɗauka. To babu laifi, ni zan iya da ka zo mu zauna a yi arzi kai ardin hujjojin naka a ɗauka. Amma dai duk mai sauraro zai so abinda duk ka kawo na bayanan kan nan kuma ni ma a ilimance. In yi taƙiƙin maganganun ka kuma in kira ka mu sake zama.
To amma malam, ai ba haka ake munazara ta ilimi ba, duk duniya ba inda ake haka. Munazara ta ilimi yau topic ake bayarwa. Za mu yi munazara akan kaza, ko da gidajen TV na duniya da suke gayyata ta suke za a tattauna kan kaza. Kai za ka zo da naka, ni in zo da nawa. To kaga wannan ma ni na ina zuwa malam karasa.
Yanzu misali.
Akara kalla, bari in karasa akara kalla. Yanzu kaga ruwayoyin da ka rubuta a cikin muqaddima, misali kisoshin da ka da ruwayoyi da ka rubuta. Ai sai bayan da kai ta hakiki akan su ka rubuta. Kaga yanzu idan na
Amma ba tahqiqi kan abin da zaka kawo ba yanzu.
Ai su ne zan kawo na bane.
Kan abin da ya gabata.
Su ne zan kawo.
Yanzu misali, bari in baka misali. Kace a cikin Biharul Anwar. Majalisi ya ce an ba Imamu Ali shija'a da ba a ba annabi ba. To kaga nan ba zan iya baka amsar ikuwa ba. Sai da na sa aka je Lebanon. Aka zo min da Biharul Anwar mujalladi 130. Na duba mujalladin da ka faɗa. Na duba lafazin da ka faɗa, na gaba haka yake.
To ni kuma to malam, to yau ga abin da nake nufi ya fito. To da a lokacin ni kuma gada gane ka tambaye ni ka ce majalisi ya ce kaza. Kuma wannan abin da ka ce majalisi ya ce kaza ni ban yarda da shi ba, da sai in baka amsa. Tunda ni na rubuta. Tunda ai ni sai da na duba na ga ya faɗa na rubuta. Kaga dole ya kamata in baka amsa. Da kana kamun ci a'a to bari sai na je ne taƙiƙi, to ba na fita daga tsari kenan. Ni malam abin da
nake ai kaga dai yanzu bai har anwarin ba wannan magana.
To yanzu kenan malam.
Kuma za mu zauna ana son ka zo min da naka wanda kake ci. Na ɗaya kenan.
In wannan matsalolin za mu yi.
Kana ji na? Dan tsaya ka ji ni. Tsaya ka ji ni.
To ina jin ka.
Yanzu kaga abin da ka ce a nukudar ka ta farko. Kore abubuwa da suke akwai su. Amma malam ya ce ko ya nuna babu su. To yanzu kaga yanzu wannan ya zan san wani abubuwa ne.
Yau in mun zo mun zauna zan ce a muƙaddima shafi na kaza ka ce kaza. Ya aka yi malam ya ce kaza, sai ka faɗi dalilanka. Malam sai ya faɗi dalilan shi.
Kaga to idan da kana son faɗi dalilan sai ka faɗi abin da za a tauna sai in tana da ma dalilan.
To akarama kallahu yanke magana kar kan mu jan wannan yanzu akarama kallahu duka.
Ai abu ne mai sauƙi, yanzu zan baka mafita ta biyu. Ta daidai na baka yanzu wannan zaɓin
bai ma ba na cewa ba mafita ba, ba haka ake munazara ba wannan.
Na biyu na baka shi ma ka ce bai ba. To bari ka ji na uku.
A me na biyun ka kawo?
Akwai nukudodin da za su ƙarfi.
Ban ji na biyun ba malam.
Take a yi su.
Ban ji na biyun ba.
Na biyu shine na ce ka zo kai arzin hujjojinka.
A wannan shine na farko a gurina. Na ji wannan.
Na ɗaya shine na ce yanzu ka rubutu ka aiko mu.
A wannan ai ba ka'ida ba ce malam.
To amma na faɗi shi ai.
Eh, ka
ba ka'ida ba ne, nake to mu tafi na biyu.
To ina jin ka wannan
magana. Na biyu mu zauna ka ɗauke ni da kyamara ka haska ga hujjojinka kana ba. Ni kuma zan kira ka nima mu zauna. In karanta maka hujjoji na.
Eh, daga baya kenan. Ba a take ba kenan, sai bayan wani lokaci.
Eh, a to ai a take ni ba mahaddaci bane.
Mala ai mala akan fa muqaddima, mala akan fa muqaddima zamu fa littafin kama malam wanda ka rubuta.
Muqaddimar ba wai ce maka ko ita muqaddimar da
Mala akwai akara kalla akwai karatun ka dake cewa ko bacci kake fa ka tashi zaka ba da amsa akan abin da aka tambaye ka.
To shine bari in gaya maka yanzu in wannan kake son mu. Bari yanzu in faɗa ma wanda ko daga bacci kake son mu tauna sai mu tauna.
Banda muqaddima kenan ita mala.
Mas'alar tauhidi. Mas'alar tauhidi. Kaga mas'ala ce da ba ni zan ba sun ta ba. A rubutar shi a littattafai da abin da ya shafi zatin Allah da sifofin Allah da abin da yake korarre da wajibi da ja'izi.
Wato
Da aka ji ni tsaya a tsaya ka ji ni.
Ina jin ka.
Irin wannan mas'ala ce da ya waje ba ta zama a ƙirji.
In ko babu a ƙirjin san inda take a littafi.
Haka ne.
Wannan ba ni da matsala. Yanzu canja topic, misali cire shi daga maganar maganganun malamai. Abinda suka ce na ce akwai koko na ce babu, ko kuskuren takhariji. Wannan da abu ne da yake buƙatar bahasi. Yanzu ɗauki misali tauhidi. To wannan na yadda
yanzu tambayar da zan wa malam. Afuwan malam, kana ji na tambayar da zan yi. Yanzu kenan malam, ita muqaddima baka yi bincike ka rubuta ta ba kenan.
In ji ya ce maka haka?
To tunda
ka yi bincike ba ka hana ku bacci.
Kara wakan ba tana da bacci ba.
A ka faɗi gaskiya ma Rabi, da Allah ka dinga.
Wallahi wallahi malam,
ka zama jarumi mana. Ni ba ka san so nake mu zama makusantan juna ba magauta ba.
Wallahi Akara wakan Allah ba tana da bacci ba.
da Allah ka fahimci.
Na fahimta, akara wakan Allah, amma hanyar da ka ɗauko
wari na zumunci mu ba da darasi mai kyau.
akramallah
Kar ya zama irin na Alƙasim ya zo ya zama cin mutunci ya zama abubuwa. Yanzu abin da nake so da kai malam Rabi.
Ina jin ka.
Wallahi na ji daɗin wannan jara'ar da kai ta burge ni. Ni yanzu roƙon da nake ba. Idan so kace topic na yanzu ba tarjaman mazaje, sunayen mutane, da littattafai.
ba tarjaman mazaje
To a'a, kamar yanzu magana tarihin hadisi, magana tarjama.
Magana takhariji zan ce bari buga malam Bari buga malam
misali. Tarajimu ne ba a kamu bane. yanzu kaga ai rigimar nan asalan.
Bari buga malam, bari buga malam misali. A takhariji. Yanzu akwai hadisin da malam yace yana Bukhari. Amma ba Bukhari.
To sai ka rubuto mun ka ce hadisi kaza,
ina zuwa malam, bari karasa mana.
Kaza da kace akwai a Bukhari.
Malam bari karasa, malam bari
karasa. To kaga radda zaka zo na shirya in akwai.
Akramalla
ai ban san kirkira hadisin nan in dai babu shi ban san kirkire shi ba in shi in babu in akwai shi kuma zan tare
To akramaka Allah, bari da ka zo nuna maka. Akramaka Allah, bari karasa. Lokacin da kace yana Bukhari, ai ba da ka faɗa ba, ka ba da rakami. Ko akramaka Allah, abin da yake gwadawa ka duba ka ga yana Bukhari yasa ka rubuta. To kaga yanzu kenan ba buƙatar shi ka sake wani bincike. Ko inda zaka
ce kai matsalar ka yanzu ne matsalar ka in ka gaya mun in na zo in ka zo ko kirkira nai ai za a ɗauko Buharin babu.
To shi To ai shine nake
da matsala. inda ni abin da ke ban dariya.
Karawa kallah.
Malam Rabi, ka san san hujja ka, to me za ka ke kake kin na san hujja.
Ina so ka san Saboda
in hujja gaskiya ce ba Rabi.
Akarama
hujja in gaskiya ce mutum bai isa ya sauya ta ba.
Akarama kallah, a gurin munazara, a babin munazara, ina kallon me zami ne, munazara zami. Munazara tattauna ta ilimi, baka cewa mutum sai ya rubuto duk abin da yake na hujjojin shi ya baka, sannan kai ma ka zauna ka rubuto, ai ba haka ake ba.
Ni ba rubuto hujjoji na ne na baka ba, yanzu ka je kai ba
Ni ba hujjo ba, ai malam kai ka ne ma kace a zo duk lokacin da kake karatu malam kai kake cewa duk wanda yake da wata cewa a cikin wannan littafi da ka rubuta ya zo. Kaga kenan inda ko da ba rubuto
a ka takardar nan ni nake kiranka da wayata.
To ni ma Ni ma na kira ka malam, in kuma kana so yanzu sai kashe in kira ka, ba matsala ne, ba matsala, kashe in kira ka.
saboda na yi murna. Ai ba rigima ce ta kira ba. Yawa nuna maka ai na cika alƙawari.
To a'a malam in ka cika alƙawari, ina zuwa malam, yi mun afuwan karasa wannan. Yadda kake cewa in kana karatu in ka kama magana sai ka ce duk wanda yake da musu ya zo ko yanzu ne. Kaddara yanzu a lokacin da kai wannan, kaddara a lokacin da kai magana, ina zuwa malam, kaddara a lokacin da kai maganar, kana magana sai na zo. Ta za ka sai na ko sai na baka lokaci ko ku amsa za ka bani?
Ɗayan biyu ne. Ɗayan biyu ne. A cikin da na faɗa ina faɗar wannan kullum. Duk wanda ya zo da bayanai da suka fi nawa, na bincika na tabbata sun fi nawa zan karɓa. Ina faɗar wannan. Ba wai ma'anar da ka zo ka mun magana shi ke
To yanzu ma malam ya bani dama mu zo mu zauna in bijiran masa da abubuwan da nake gani ya ban amsa. Ya ban amsa.
Shi ne na baka ita.
Amma ba magana a je a dawo.
In kana tare da ni, kai kalli da kyau. Yanzu ɗayan abu biyu ne. In so kuke ni magana kan tarajim. To wannan zan iya baka
damar da a takarda ta da na rubuto ba tarajim. Ba tarajim malam.
Bari gama. Ba ka ji.
To ina jin ka.
Ga mazantuttukan ka ka zo ka faɗe su. Yadda ka yi bincike ka zo muka zauna. Ni ma zan yi bincike zan kira ka ka zo a zauna.
To ba munazara muka yi ba wannan. Na ji wannan amma wannan bahasi ne yake zuwa ka yo ni ma in je in yi ba. In haka ne ma
na fahimce ka. Na Rabiu. Na fahimce ka ji ka ban garanti idan har ka tafi ka zan Ka san ka faɗa ka tafi.
Idan me? Idan me? Ban ji ba.
Sai dai abubuwan baka amsa.
Ban ji ba malam.
Kana tsoron ka zo ka faɗan hujja ka tafi ka bar ni da ita.
Akramakallahu, ko kuma kai kana tsoron in zo in ma tambaya kan muqaddima nuna baka yi bincike ka rubuta ta ba, ɗayan biyu.
Ai babu batun tsoro da ban ce ka zo
To in dai ba tsoro malam ba, in dai to akramakallahu, tunda haka ne yadda yake magana tsoro, in dai ba In ba magana to in ka yadda ka zo, kaga yanzu hatta cewa rubuto ma topic ɗin da za mu tattauna ba ka'ida bace ta munazara.
Ni na yadda ka zo.
A munazara duk wanda ya rubuta littafi, in dai har zaka zauna ka rubuta littafi, to ka shirya kalubalen da duk zai zo ma akan shi.
To shi ne nake faɗa ma Kalubalen iri biyu ne.
Duk kalubalen da zai zo ma.
Nake faɗa ma kalubalen iri biyu. Akwai mas'ala da mas'ala ce ta ahkamu ta wajibi.
Ai malam, malam, kowace irin mas'ala ce ka rubuta ta.
Kamar misali, kamar misali Magana da ita ce jigo, ita ce gaba, ita ta asasa sabanin tun asali.
To ai ni waɗannan abubuwan guda biyar da na rubuta.
Yanzu idan za ka zo misali ka ji ni, idan za ka zo akan matsalar tauhidi, rububiyya, uluhiyya, asma'u sifat, wallahi na shirya.
To.
A yanzu mu sa rana gobe mu zauna da kai, wannan take zan ba ka amsa akan wannan.
To ina jin ka, ni kuma akrama
Wannan mawdu'ai da ka ɗauko mawdu'ai ne da littattafai ne wasu ne yanzu nan a maktaba ta akwai sama da nusa 12,000 ta littafi.
Duka aje wannan akrama kallahu. Duk wannan nuskoki, waɗannan nuskoki ina zuwa. Ina zuwa akrama kallah. Akrama kallah, ina zuwa.
Na yadda za mu zauna da kai. To amma ba ɗauki matsalar da ita tafi da gidanka ce.
Ai malam, duk malam, ina zuwa malam, duk abin da kake ginawa. Bari in karasa magana ta mana. Ba talqini zaka yi, bandi zaka yi, nima in karasa, in na saurare kai ma ka saurare ni malam. Yanzu malam, duk abin da ka gina da mukaddima ka dogara da shi kake faɗa, kuma ita ce kake karantarwa da kanta ke. To ni a guri na mukaddima waɗannan abubuwa guda biyar in sun tabbata mukaddima ta tabbata. In ba su tabbata mukaddima ba tabbata ba, shine nake so ka zo.
Wannan ra'ayin nan Inda wannan magana da ka faɗa haka ce, da yasa zaka jira ni shekara 4 yau?
ba ra'ayi ba ne. Ai malam ba shi
Inda ka jira ni shekara 4, ai ba sai ka zauna da ni ba, sai ka sace su ka rushe ta kawai, ka saki littafin ka.
Akara makalla Abin da yasa ne wannan saboda kai
Yadda muke da kai a baya. In dai wannan idan ka rushe shi ka rushe mukaddima, jiran me kake goma ka rushe ta?
Akara makalla, kai kake ta neman zaman nan fa. Kai kake ta nema Kullum kuma cewa kake an ji tsoro an kasa zama.
Ni nake nema. Da tsoro a tsorace ka zo ba da gaske kake ba.
Ai akara makalla, matsoraci ba zai rubuto takarda, matsoraci ba zai rubuta waɗannan nikatin ba. Wallahi akara makalla, ba dan kana tsoron mu zauna ba, da sai ka ce in zo mu zauna in faɗi wannan abubuwa guda biyar din.
Malam Rabi'u.
Ina jin ka akara makalla.
Eh, kai wannan kai abu na maza.
Akara makalla, ni ban san tsoron da kake ji kan zo in saka gaba akan mukaddima ba.
Idan ka ga ai muna ina da yawo aqida wanda ka rubuta alkashi. To wannan matsaloli na aqida. Idan a cikin ku zaka zo mu zauna, wannan ba sa buƙatar wani lokaci.
Kenan yanzu malam tsoro yake mu tattauna kan mukaddima, sai dai in nemi wani topic daban kenan.
Tsoro nake ƙwarai kuwa.
In malam ba In to malam kenan yana tsoron a zauna kan mukaddima a tattauna.
Ina tsoron ƙwarai. A tsorace nake ƙwarai kuwa.
To shikenan, ni kuma tunda ita malam yake ta nema a zo a tattauna da ita nake waɗancan niƙat ɗin idan mukaddima ta tabbata. Waɗancan ɗin malam akara makalla, kai ne ba kyauta min ba. Kai da yake cewa ko bacci kake mutum dan salafiya yake zaka ba shi amsa, kuma yau dan salafiya ya rubuto takarda, ka ce sai ya rubuto topic ɗin, ya rubuto topic ɗin, ka ce kuma sai ya baka, ka je ka yi bincike. Ha ba akara makalla.
Yanzu muƙabala dai muke a waya idan na fahimci ba.
To ai akara makalla, hanyar da ka ɗauko baka so mu zauna ba. Baka so mu zauna ba akara makallahu.
A gaskiya a wannan tsarin
baka so mu zauna ba. To tunda ko ba za ka iya ba, munazara za mu yi ta ilimi. Ita munazara ta ilimi. Ita munazara ta ilimi. To shikenan. Shikenan, Allah ya kyauta.
Ba in dai za ka bani da hujjojinka ba za a zauna.
In dai da wannan tsarin ne. In dai da
akarama
kalla, in dai da wannan tsarin ne. Akarama kalla, in dai da wannan tsarin ne.
Wallahi kai rikodin ka yaɗa.
Akarama kalla. A'a, ai ni in ka je ne magana, akarama kalla, in ka je ne wannan magana sai dai in kai kai ta.
Ka ga musu dakta da Allah, ka ce ina gaida dakta.
To insha Allah, amma akarama kalla abin da zan gaya maka.
Zan ga mana Allah Rabi.
Eh? Ina jin ka.
Ka burge ni wannan tsarin da kai. In za ka yi abu kai.
Eh, ina jin ka akarama kalla. Ina jin ka.
Wannan abu da kai zan shiga.
To alhamdulillah.
Wallahi yadda nake faɗa muku da gaske nake, na fi son mu dinga tattaunawa ta zumunci.
To ai akramaka Allah, hanyar tattaunawa ce ba
na neman ƙungiya na gaba ba.
Wallahi akramaka Allah, ina zuwa.
ina Ina ganin zafi na.
Ina zuwa.
Amma ni a yadda kuke fassara ba haka nake ba.
To amma ai maganganun mutum akrama kallah, maganganun mutum da suke fassara shi.
Mutum ya zama na fahimta ba na gaba ba.
Eh to akrama kallah, sai ka dinga gyara harshe. Ka dinga gyara harshe akrama kallah.
Gyara harshe kamar mene wanda
Yawwa, kaga akwai labarukan da kake barwa ba haka suke ba.
To kamar waɗanne?
Yanzu kamar lokacin da 'yan uwa suka yi muƙabala da yaran ka, sai aka yi kaji labari Alfurqan ake zama a yi musu rihazal. Kaga wannan ba gaskiya ba ne akrama kallah. Manya rihazal ce ake lakana musu abin da su faɗa lokacin da 'yan uwa.
To ai tsaya na radio, ai shi rihazal suna ya tara.
To ai wallahi bari in malan zuwa, ina zuwa in malan zuwa, bari in malan zuwa, ina zuwa minti ɗaya. Wallahi a'a.
Yanzu ka buɗe wannan shafin kaga tayin da nema. Saboda ni ina raja in wata kila abin da aka rasa gun alƙasin a samu gunka. Kuma ba gunka ba har gun yayan.
To ai ne akram kallah ka ki zama a zauna.
Ka ki zama bayan ku bayan ma yayin naka ma da a buɗe ƙofa mu.
To ai akram kallah ka ki yadda mu zauna. Akram kallah ai ka ki yadda. Ka kawo sharaɗi wanda ba su ba ne ka'idar zama.
Amma usulubin da ka ɗauko kan yafi ƙarfi na.
To akram kallah bari in ba da ni ma ƙofa. Zan rubuto misa zan kowane abu cikin biyar ɗin nan. Kowane abu cikin nukuta biyar ɗin nan da na rubuto na ce mu zauna akan su, zan rubuto misalai. Yayi?
Za ka yi ni ba na jin ka, tana rawa.
To ko in bugo ne?
Tana rawa magana ka.
To bari in sake bugowa.
A'a, yanzu ma duk ta yi kiliya, ci gaba.
Yau na ce waɗannan abubuwa guda biyar da na rubuto na ce za mu zauna a kai. Zan ba da misalai guda uku uku a ƙarƙashin kowanne, haka yayi?
Eh to in ka ba da misalai guda uku uku sai mu tauna kan misalan.
In muka zo da misalan da wanda ban bayar ba, ai misalai shi misali ba da shi kaɗai ba.
Da ka saba ka fito min da su fili.
Misalai guda yanzu misali inda na ce ka ce
in ka zo mu tattauna misalai uku uku.
In amma ba wai kansu kaɗai za mu tsaya ba.
Kuma ka san ita hujja ma Rabi baran ga ma wani abu.
To ga ya ma akrama kallah.
Akrama kuka dinga nuna wa ku ba ku san ku san hujja. Sai dai a san da zan zauna da ku.
Ba ai shine ka'idan munazara. Shine ka'idan munazara. A munazara baka cewa mutum ya baka abin da zai faɗa.
Kar abokin jayayyar kai sun wuce.
Akrama kallah ai munazara baka cewa mutum. Akrama kallah.
Ne zai shirya.
Akrama kallah balin buga ma misali akrama kallah.
Wani dalili da zai sa zaka ce da likita ba ni da lafiya amma ba na son in saka san ciwon.
Akrama kallah.
Sai dai kawai su zo a gurin faɗa ma ciwon.
Saurare ni, to saurare ni abin da nake so. Abin da nake so a ba ka'idan duk munazarar da ake duk ga suna a ko ina a duniya ana munazara, ba inda ake ci abokin munazara su ya rubuto abin da zai faɗa da hujjojinsa.
Ba guda ɗaya musajjala wadda ta zuwa wannan usulubin naka. Ɗauke ɓangare ɗaya ji rubuto abubuwan da ya ga dama ya zo ya sa mutum a gaban kawai a gurin ya dinga ba shi amsa ba.
To bari baka misali ɗaya. Akwai munazara da Eh shine zan gaya ma.
ba misali za ka ba babban za ka yi.
Eh munazarar da aka yi zan gaya ma ba munazara. Ba munazara kake son gaya maka ba? Ba munazara kake son gaya maka?
Eh an yi abu kaza zan aiko ma da ƙasar din. Zan kalle ka in gani. Kaga na samu samfur aikace sai in kira ka.
An yi munazara, an yi munazara da
ba labari ba za ka ban ba. A'a ba za ka ban labari ba.
Me kake so in ce mata?
Aiko min da kaset din munazarar ko na kalla da ko na ji da kunni sannan sai in neme ka ni kuma.
Okay, sai kuma yanzu kuma wani sharadi ne sabo kenan, yan ba za a zauna da ni ba sai na aiko kaset din munazara?
Ai ban ce ba zan zauna da kai ba. Ce ne kace ana yin haka ake a duniya.
Warai ko shine zan ga ai ga tana available da ka shiga YouTube zaka same ta ko yanzu ka sa ranka za su fito ma.
A'a, ni ba na shiga YouTube, ni a littafai kawai nake karatu, ba na amfani da
ai YouTube dama ba karatu ake a cikin shi ba, abubuwa ne ake sa masu hoto.
Da me kake son na shiga YouTube din ba saurara zan ba?
Eh a'a, munazara za gani yadda ake.
Ba karatu ba ce.
To malam ba misali kace in baka ba.
Ka gani.
Akarawa kalla.
Da ka gani. Ka san samfuri ce. Kawatar da kake son mai munazara a wannan usulubin. Yi mun friend. Yi mun downloading ka aiko min da ita. In kalla.
Sai ga nan in kira ka sai mu zauna a wannan tsarin.
To shikenan, amma karama kalla daga yanzu kana karatu ka daina cewa wanda yake da abun faɗa ya zo, tunda in mai abun faɗan ya zo ma cewa kake ba za ka saurare shi ba. Karama kalla, to ba komai, Allah ya taimaka. To Allah ya taimaka.
To amma dai abin da yake so da kai ma Rabiu, don Allah. Ka bi da kyau. Wato idan kuna son mu abu wanda zai amfani al'umma.
Haka ne.
Mu ɗauko abin nan daga tushe. Saboda ƙoƙarin mu fa jama'a su shirya fa ba mu ta galaba.
Gaskiya ne.
A shirya gaskiya ta fito a ci.
Gaskiya ne.
Ni shawara ta yanzu ka ga kamar yadda kuke son mu zaman tafi da gidanka yanzu misali sai ka dawo iya ulaqida. Ita ce ka fara masa rubutu kai. Mas'ala ce ta tauhidi
zalla. A iya ulaqida mas'alar istiwa'i ba.
Allah yana da kafa.
A'a, a matsalar istiwa'i ce a iya ulaqida.
Aikin ko istiwa'i ne.
Yawa. To ai kaga ba mai magana Allah na da kafa ba.
Ba ni lokaci.
Baka ji na ce Allah na eh, amma mai magana Allah na da kafa ba mu ce haka ba.
A'a, ya ba ku yi ba.
Ni yanzu akara makalla a cikin alkashi ba ko inda na ce a cikin iya
a cikin Rahman kadamu ina take.
Akara maka. To bari ka je na akara makalla. Bari ka ji
da ta tadmuriya ta a kusa da ni kai ne ce ne.
Bari ka ji akara makalla. Ai kana magana iya wal aqida. A'a, kana magana iya wal aqida ne da alkashi.
Kuma haba ma Rabi'u.
Akara makalla, kana magana iya wal aqida ne da alkashi fa. A cikin iya wal aqida ko alkashi, a cikin alkashi ba inda nace Allah na da kafa.
A cikin tadmuriya baki da ka ba ne?
A'a, to aqida ta daban, abinda na faɗa daban ai.
Tadmuriya misali yanzu.
A'a, to yanzu kuma kana so mu tattauna ne kai yanzu kake cewa iya wal aqida abinda aka rubuta da abinda na rubuta. Kace na ce Allah yana da kafa.
Magana kan tauhidi. Za magana kan tauhidi, duk littafin da ya magana tauhidi ba za mu sako shi ba.
To in haka ne kenan ba kan ihya wal aqida da alkashif zamu ba.
To shi kenan na
Yawa, amma ni ina magana muna
wannan ma ba biyu. To shi kenan na fahimce ka yanzu ka gamsu in dai ba akan ya aqida da alkashif za a yi ba, magana tauhidi ne yanzu ka amsa.
Akramaka Allah, ba na tsoron mai magana akan komai. Ba na tsoro akramaka Allah. Da yadda kake ina zuwa akramaka Allah. Ina zuwa, bari in karasa magana ta mana. Yadda kake ganin akramaka Allah kana bauta Allah a bisa gwargwadon abin da ka fahimta kuma baka tsoron kowa, haka ne ma. Amma ni abin da
ban ji da shi ne Rabi'u, ban ji ka ba ne.
Yau na ce yadda kake ganin kana bauta Allah bisa abin da ka fahimta baka tsoron kowa, haka ne ma. Ni ma bana tsoron kowa. Yawwa.
To kaga kuma yanzu kaga abin da ya kamata.
Ina zuwa, amma ni abin da muke magana yadda kake ta faɗa muqaddima ta hana mu bacci, ba mu iya mata, ta mana kaza, ta mana kaza. Kuma wannan muqaddima
ita ce
zai fito insha Allah. Zai fito.
To masha Allah.
To zai fito.
Wannan ɓata lokacin.
To zai fito. Ai dama ma dan kai kake ta kiran mu mu zo a zauna ne. Dan kai kake ta kiran mu zo a zauna shi yasa nace zan zo mu zo zauna.
Ina kiranka. Musamman ma yanzu kaga tunda tafi da gidanka kake ai zama. Sai na amma maudu'in kuma a gaskiyar magana shi ne wajen kuma mu tattauna da.
To shi ma in haka ne yawa, to in haka ne malam. In haka ne malam.
Mu fara tsayar da tauhidi tukuna.
Yanzu kana so mu ina zuwa malam, kana so yanzu mu magana ne akan ihya'ul aqida, akan shi zamu tattauna mu bar muqaddima. Mu ɗau littafin ihya'ul aqida akan shi zamu tattauna. Cani so kake yanzu
in dai magana tauhidi ne lalle wannan ba wani magana illa sa rana da
akan ihya'ul aqida, abinda ka rubuta a cikin ihya'ul aqida.
In dai magana tauhidi, in dai magana tauhidi.
So nake ka bani amsa kan ihya, ni ai littafan ka nake bi, ni a su nake so mai magana. Littafin ka kaza ka ce kaza, in ce ko akwai ko babu ko ga kuskure, akan shi nake magana.
Wato yawon aqida ba za ka yi magana tauhidi ba, sai dai ka duba.
To yawon aqida kai kuma malam tsoro kake magana akan shi. Ba.